Da ilimi, masu taimakawa addu'o'in alkhairi, masu taimakawa. Allah taimake mu baki ɗaya, ya karɓi ayyukanmu, ya yafe mana kurakuranmu.
Amin.
Allah ya sanar da mu abin da ba mu sani ba, abin da muka sani Allah shi ba mu ikon aiki da shi bisa dacewa da sunna. To ga mu a wannan masallaci na Juma'a na Izala na ɗaya da ke birnin Gombe a wannan jiha ta Gombe a ƙasar mu Najeriya. Yau muna 29 ga watan Safar 1436 da 46 bayan hijira, daidai da 2 ga watan tara 2024, kamar da ake kadara yi wa Annabi Isa dan Maryam alayhi salatu wassalam.
Tara.
To ga mu a cikin wannan sura, Suratul Baqara, kuma muna ta karanta matsalolin Yahudu. Yahudu su ne matsalar duniya tun farko har ƙarshe, domin abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a kansu, waɗanda muke ji a littafin Allah, waɗanda muke karantawa a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da waɗanda ma ba mu gani ba, da waɗanda za su zo nan gaba, aikin kenan. Ba su da wani abu face yi wa al'ummar da ba su ba illa ta kowane fanni, ta kowane ɓangare. Allah ya kare mu daga makircinsu.
Amin.
Mun karanta inda Allah subhanahu wata'ala ya bayyana mana cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karantar da su, maimakon su ji su fahimta su aiki, sai su ce qulubuna ghulf, zukatanmu a yimke suke, wato ba sa iya gane abin da ake faɗa. Allah subhanahu wata'ala ya ce ba haka ba ne. La'ana bal anahumullahu bi kufrihim, tsine musu Allah yayi saboda kafircin su, shi yasa ba sa iya ganewa. Wanda Allah ya tsine masa, ina zai gane gaskiya? Wa man yal'anillahu falan tajida lahu nasira. Wanda Allah ya tsine masa, baka iya sama masa mataimaki. To Yahudawa tsinannu ne, in ji wa? In ji Allah. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Daud wa Isa ibn Maryam, dhalika ma asaw wa kanu ya'tadun, kanu la yatanahawna 'an munkarin fa'aluhu, labisa ma kanu yaf'alun. Saboda haka tsinannu ne su, an tsine musu a harshen Annabi Dawuda da Isa ɗan Maryam. Don me? Dalika yama asaw wa kanu ya'tadun, suna sako, suna ƙetare iyaka, i'tida. Su ne fa yan ta'addan fa. Wa kanu ya'taduna, suna ta'adda. Itida'i shine ta'addan ai, ƙetare iyaka. To waye dan ta'adda a duniya? Kanu ya la tanahuna an munkarin fa'aluhu. Mugun aiki idan suna aikata tsakaninsu, ba sa hana juna, ba mai hana ɗan uwansa, haka suke. Saboda haka Allah ya tsine musu albarka. Allah taimake mu. To duk lokacin da littafi ya zo musu na Qur'ani mai gaskata abin da yake kafin su ko abin da yake tare da su, to kafirce masu suke yi. Sai Allah ya ce mai:
بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله، أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده، فباءوا بغضب على غضب وللكافرين عذاب مهين.
To tunda ya zamanto wa kullama ja'ahum kitabun, duk lokacin da littafi ya zo musu min indillahi, daga wurin Allah, musaddiqun lima ma'ahum, yana gaskata abin da yake tare da su. Abin da yake tare da su, idan Qur'ani ya zo ya gaskata at-Taura, ya kamata su bi shi. Wa kanu min qablu, kafin zuwan Qur'ani, yastaftihuna ala alladhina kafaru, suna neman taimakon Allah akan kafirai da masu wa. Suna cewa me? Allahumma ansurna alaihim bin nabiyil mab'uth akhir zaman. Allah taimake mu akan kafiran da ba mu ba, da annabin da za a aiko a ƙarshen zamani. Kaga suna ɗaukin annabin ya zo ko? To amma falamma ja'ahum ko ma arafu bih, falamma ja'ahum ma arafu kafaru bih. Yayin da abin da suka sani ɗin nan ya zo musu, kafaru bih, sai suka kafirce masa, hasadan wa khawfan ala riyasa, dan kyashi da kuma tsoro da kuma san mulki. San mulki, karar a ce mulkinsu zai gushe. Shi yasa duk lokacin da Allah ya aiko manzo, to masu mulki suke fara gaba da shi, don su a gunin a wurinsu zai ɓace mutane. To mai mulki ba mutane, ina mulki? Saboda haka in kuka duba tarihin manzannin Allah, za ku ga cewa faɗa da mai wa'azi da suke yi, suna yi ne don mulkinsu. Fir'auna, ku duba, za a haifi wani yaro zai zama sanadin gushewar mulkinka. Ya ce wai ai ba za a yi shi ba a ƙasar nan. Allah sai ya yi yaro, aka yi ta ɗauki ba daɗi. To haka abubuwan suke. Sai Allah subhanahu wata'ala ya ce fala'natullahi 'alal kafirin. To su sunansu kafirai. To la'natullahi alaihim.
Amin.
Mun gane? Allah ya ce bisa ma sharau bihi anfusahum, tunda sun ba da gaskiya sun karɓi ƙarya, to ciniki yayi muni. Ma'ana sun sayar da kansu ga kafirci, sun sayar da imaninsu, sun karɓi mai kafirci. Wannan ciniki yayi muni. Ai hazzaha min thawabi, sun sai da rabansu na lada, sun karɓi kafirci. Ma nakiratun bi ma'ana shay'an, tur da wannan abu, tamyizu li fa'ili bi'sa wal makhsus bi dhammi an yakfuru, su kafircewa abin da aka saukar musu na gaskiya, to yayi muni. Bima anzalallahu shine abin da Allah ya saukar min alqur'ani, na qur'ani. Saboda me? Baghyan, saboda zalunci tsalla. Maf'ulun li ajalihi ali yakfuru, ay hasadan ala an yunzila Allah min fadlihi ala man yasha. Hasada ce suke yi kar Allah ya saukar da falalarsa ga wanda ya so. Wallahu yahtassu bi rahmatihi man yasha.
man
Allah na keɓance rahamarsa ga wanda ya so. A su a ganin su wani bai cancanta ya zama manzo ba, saboda haka ba shi ya kamata a aiko ba. Kuna ji? Faba'u bi ghadabin min Allah, sun dawo da fushi daga Allah, min Allah bi kufrihim bima anzala, saboda sun kafircewa abin da Allah ya saukar. Wa tankiru li ta'zim, wannan Na kira don girmamawa ne, bi ghadabin, ba ce bil ghadabi ba. Fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, fushi akan fushi. Istahaqquhu, sun cancance shi, min qablu, tun da can ma sun cancanci fushi, bi tadyi'i at-taura, dan sun tozarta at-taura, wal kufri bi Isa, sun kafirce wa Isa, wal kafirina azabun muhin. To a nan ma sunan su kafirai. Wal kafirina, su kafirai suna da azabun muhin, azaba mai walakantawa, azaba mai walakantawa, zu ihanatin, ma'abuciyar walakantawa. Wa idza qila lahum.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن بما أنزل علينا ويكفرون بما وراءه ويكفرون بما وراءه وهو الحق مصدقا لما معهم. قل فلم تقتلون أنبياء الله من قبل إن كنتم مؤمنين؟
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idza qila lahum, in aka ce musu aminu bima anzala Allah, ku yi imani da abin da Allah ya saukar, min alqur'ani wa ghairihi, daga kan qur'ani da duk littafan da Allah ya saukar kafin alqur'ani, kamar yadda musulmai suka yi imani da dukkan littafan Allah, kuma ku yi imani. Qalu, sai su ce nu'minu ma unzila alaina, mu abin da muka sani za mu yi imani da abin da aka saukar mana ne kawai, mu namu muka sani, ai at-taurat, taurat kawai, wala nu'minu ma unzila ala ghairina min al-qur'an, ba za mu yi imani da abin da aka saukar wa wani mu ba na qur'ani, ba mu san shi ba. Wa yakfuruna bima wara'ahu, suna kafircewa abin da ya zo bayan qur'ani, ay yakfuruna bima siwal tawra, suna kafircewa abin da duk ba at-taura ba, aw bima unzila ba'daha min al-qur'an, ko abin da suka aka saukar bayan at-taura na qur'ani. Wal jumlatu, ko wa jumlatu yakfuruna halun, alhalin sun kasance suna kafircewa. Wa huwa al-haqqu, kuma shine gaskiya, halin shi ma musaddiqun lima, musaddiqan lima ma'ahum, kuma qur'ani ya zo ne a halin kasancewarsa mai gaskata abin da yake tare da su ne na at-taura. Ina ji?
Na'am.
Qul, sai Allah ya ce musu, qul lahum ilzaman wa bayanan likufrihim bit-taura, ka faɗa musu a tilasce da bayani don kafircewar da suka yi a taura, allati da'awul imana biha, wacce suke raya imani da ita. Ka ce musu falima taqtuluna anbiya Allahi min qablu, idan kun ce kun yi imani da attaura, to me yasa kuke kashe annabawa? Qataltum anbiya Allahi, kun kashe annabawan Allah da yawa, min qabl, ay qabla nuzuli qur'an. Kun ce qur'ani ne ba ku so, kafin qur'anin ya zo ma an ce kar ku kashe annabawa, kun kashe su. Ai ba ku imani da naku ba. In kuntum mu'minina bit-taura, in kun yi imani da at-taura, ta hana kashe annabawa, ta hana kashe rai da gangan, don me kuke yi? In kuntum mu'minina wa qad nuhitum fiha anil an qatlihim, a cikin at-taura an hana kashe rai, an hana kashe annabawa. Wal khitabu lil mawjudina fi zamanin nabi sallallahu alaihi wasallam. Da wa ake wannan magana? Da yahudawan da suke a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da su ake.
Bima fa'ala aba'uhum liridahum bih, dan abin da ubannin suka aikata su kuma suka yadda da shi. Idan mai aikata mugun aiki yana aikatawa ka yadda da shi, to kaman kai kai. Tarihin ubanninsu na kashe annaba da suka zo ko kakanninsu da suka zo sun yadda da shi su ma, saboda haka duk ɗaya kenan. Wa zalika yunafil imana, wannan ko ya kore imani. In dai kuka yadda da abin da ubanninku suke aikatawa na kashe annabawa a zamanin su, to kuma kaman su. Kuma wannan ya kore imani, ba ku da imani. To
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Wa aidan kuma laqad ja'akum Musa bil bayyinati, Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya zo muku da hujjoji bayyanannu, bil mu'jizat, da mu'jizozi, tisi ayat bayyinat, ayoyi tara a fili. Annabi Musa alayhi salatu wassalam, Annabi Isa alayhi salatu, Annabi Musa alayhi salatu wassalam ya zo musu da shi. Kal asa, kaman sanda da zai jefa ya zama maciji, wal yadi, da hannu da zai sa a hannun rigarsa ya zama yana walƙiya yana haske, wa falakil bahar, da kuma keta teku da ya buga ruwa ya kece suka tsallake, da sauran ayoyi da Allah ya bashi. Laqad ja'akum Musa bil bayyinati, ko ba shi wannan? Na'am, summa takhadhtum al-ijla, amma duk da wannan sai kuka riki dan maraki ilahan a matsayin abun bauta, min ba'dihi, bayan Annabi Musa alayhi salatu wassalam, ay ba'da dhihabihi ila al-miqat, bayan ya tafi ganawa da Allah. Musa Samiri ya kera muku dan maraki na gunki, yana ƙara lahu khuwab, yana ƙara kaman iska tana fita ta nan tana fita ta can, suka ce Allah ne shi ma ya kawo bauta masa. Kuka riki dan maraƙin nan ya zama Allah, min ba'dihi ay ba'da zihabihi ila al-miqat, wa antum zalimuna bi ittikhadhihi, kuna halin zaluncin kawunan ku da riƙonsa da kuka yi a maimakon ku bauta wa Allah. Wa hadha kulluhu yadullu ala kadhibihim, wannan duk yana nuna ƙaryarsu, fi qaulihim, cikin faɗansu da suke cewa nu'minu bima unzila alaina. Can sun ce nu'minu bima unzila alaina ba, mun yi imani da namu kawai da aka saukar mana. To ai ƙarya kuke yi, na kuma ba ku yi imani da shi ba. To
وإذ أخذنا ميثاقكم ورفعنا فوقكم الطور خذوا ما آتيناكم خذوا ما آتيناكم بقوة واسمعوا قالوا سمعنا وعصينا وأشربوا في قلوبهم العجل بكفرهم قل بئس ما يأمركم به إيمانكم إن كنتم مؤمنين.
Wazkuru aidan, kuma ku tuna, mimma yadullu ala kadhibikum, abin da yake nuna ƙaryarku, fi di'aikum al-imana, da kuke da'awar imani, bima unzila alaikum, da kuke cewa kun yi imani da abin da aka saukar a gare ku. Idza akhadna mithaqakum, Yayin da muka riƙe alƙawari tsakaninmu da ku, al'amal bima fi taura, akan ku yi aiki da abin da yake cikin at-taura. Wa qad rafa'na fawqakum at-tura, lokacin mun daga dutse a saman ku. Kuna ji? Aljabala hinam tana'tum an amin qabuliha liyusqita alaikum. Lokacin da muka daga dutse sama muka ce idan ba ku yi imani ba za mu wa qulna, sai muka ce khudhu ma atainakum bi quwwa, ku riƙe abin da muka zo muku da shi da ƙarfi, bi jiddin wajtihadin, da ƙwazo da ƙoƙari. Wasma'u ma yumaruna bihi sama'a qabulin, ji kawai. A ce ai maganganun da ake ta bayan kunnen su yake wucewa, akwai maganganu kuma da zai shiga kunne ya shiga zuciya. To sunansu ta bayan kunne yake wucewa, amma an ce su yi karɓa karɓa, wato ji na karɓa. Qalu fihi fi qalu, sai suka ce fihi iltifatun an al-khitabi ila al-ghaibati. Anan an yi magana da ana yin magana da waɗanda ake gani, sai a koma qalu, sai suka ce, ba ce sai kuka ce ba. Iltifat. Ana magana da abokin magana, a komar da magana da mutum na uku. Kana maganar wani da kai da wani, iltifat kenan. Ko a dawo da shi mukhadabi, ko kuma daga mukhadabi a dawo da shi ga'ibi. Kuna ji?
Na'am.
Sami'na qaulaka, muka ce, suka ce mun ji maganarka, wa asaina amraka, domin saba umarnin kuma ba dole ba ne yayi. Ji kan mun ji, amma ba za mu bi ba. Maqufun ala sami'na maqulul qawli, wato qalu din me suka ce? Sami'na wa asaina. Sami'na wa asaina fi mahallin nasabi maf'ulun bihi. Na me na qalu? Qalu me? Sami'na wa asaina. Allah sa kun ji. Wa ushribu fi qulubihim al'ijla, an cuɗanya bautar ɗan maraƙi a zukatansu, ba za su yi imani da Allah ba. Ai khalada hubbuhu qulubahum, son ɗan maraƙi ya cuɗanya da zukatansu. Kama yukhaladu sharabu, kamar yadda ake cuɗanya abin sha. Ya zaka karaba ruwa da aka jika da zoɓo ko? Zoɓon da aka sa a ruwa aka cuɗanya, ya za ka yi ka raba shi da ruwan? Ka ce ga ruwa ga zoɓon.
Na'am.
To haka zukatansu suka cuɗanyu da me? Da bautar maraƙi. Kaga ba yadda za su rabu kenan. To shine saboda me? Bi kufrihim, saboda kafircin su. Kullum ka ce musu bisa ma ya'murukum bihi imanukum, in dai wannan shine imaninku, to tir da abin da imaninku yake muku umarni da shi. Abin da imaninku yake muku umarni da shi, bautar dan maraki, tir da shi. Bi taurat ko ibadatul ijli, tunda kun ki bautawa Allah da bin at-taura, to bautar dan maraki ya zama tir da shi da kuka musanya Allahn gaskiya, at-taura littafin Allah na gaskiya, da bautar dan maraki. In kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani, bima ko biha, in kun imani da ita, kama za'amtum, kamar yadda kuka raya. Wal alma'ana lastum bimu'minin, abin da ake nufi su ba mu'minai ba ne. Li'anna al-imana la ya'muru bi ibadati al-ijli, imani baya umarni da bautar dan maraki. Wasu ce su mu'minai ne. Wal muradu aba'uhum, abin da ake nufi ubanninsu, na su ma sun yarda da abin da ubannin suka yi. Ai fakadhalika antum lastum bimu'minin bitawrat, haka kuma ba mu'minai ne da at-taura ba, Wa qad kazzabtum Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, tunda kun karyata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal imanu biha la ya'muru bi takdhibihi. Imani da Attaura baya umarni da ƙaryata annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna tare jama'a?
Na'am.
Aikin Yahudi kenan. Amma wai a yanzu an samu wasu mutane da suke cewa a yi wani abu na haɗaka, ana ce masa wahdatul adiyan, wai da Bayahude da Banasare da Musulmi a haɗu gaba ɗaya a yadda da addinin juna. Kai kai naka, shi yayi nasa, waɗancan masu yi nasu. Wannan fikira ce musamman aka jeho ta a wannan duniya yanzu, kuma ana samun rubabbun musulmi. Kuna jin sheik yana ta magana ko?
Wasu.
Rubabbun musulmi za a samu. Kun san ɗan adam da tsakanin ɗan adam da me?
Kuɗi.
Da kuɗi. A ba su su yadda cewa in an yi coci, in an yi masallaci a yi coci, a yi sauma'a ɗakin Yahudu. Kai akwai masu cewa ma in an yi littafi, in an ta yi littafi a yi guda ɗaya. Farko ƙur'ani, ko kuma sai da suka ga dama su yi dai, amma dai littafin guda ɗaya ne ya ƙunshi addinan nan guda uku. Wato kowanne ka ba shi matsayinsa, ka ba shi darajarsa. Ma'ana dai ana son musulmi sai ya yadda da addinin da ba musulunci ba. Shi ne magana. In za ka sai ƙur'ani, to ka sai Attaura dirkitacciya, ka sai Injila dirkitacciya. Wai a ƙara kusanta mutane da addinin da ba na musulunci ba. Kuma mu musulmi Allah ya riga ya gama komai. Ya ce inna ad-dina inda Allahi al-Islam wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. An gama. Wallahi wannan fikira ce, saboda haka fatawoyin malaman sunna suna nan da yawa cewa ƙarya ne a ce a haɗa addinin musulunci da wani addini a ce duk ɗaya suke, ƙarya ne. Allah bai yarda da wannan ba. Kaga daga nan sai a ce to in ana wa'azi ko tafsiri a daina cewa kafiruna. Ko ba ya ce daina faɗa annabi Allah ya ce su kafirai ne, su munafukai ne, su ba su da imani, to ya zaka yi da wurin? Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila. In ka zo gun ka ce me?
Ya al-kafirun.
Qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'budun. In ka zo ka ce me? To kun ga wannan duniya, wannan duniya, ko in ce mutanen cikinta, ita kan tana yadda take, mutanen ne. Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Dole da wai da ɗan gari kan ci gari, in ba rubabbun musulmi ba ya aka isa ma a kawo wannan tunanin kuma tunkari musulmi da shi. To irin wannan ne yanzu aka fara kusanto da shi. Ƙasan nan an yadda ba a aiki Asabar da Lahadi, haka ne?
Na'am.
Kuma kowa ya sani masu bauta in ba musulmi ba wata rana ce da su kadai ta yin abin, kuma ranar ita ce aka bayar da ita hutu. In ma da Bayahude Asabar, wanda yake da'awan Nasaranci ga Lahadi. Ku kuwa mu musulmi a wurin aiki sallar azhar tana samun mu, sallar la'asar tana samun mu, wasu ma maghrib da isha'i in aiki yayi yawa tana samun mu. Sai a gina masallaci a ma'aikatu, Haka ne?
Haka ne.
To kaga akwai buƙata wanda lokacin ibadarsa baya samunsa a gun aiki, akwai buƙatar a yi masa wurin ibada? To sai a zo ce da su ma tunda aka gina masallaci wai sai an yi wanda za su riƙa tsalle suna tafi ɗin nan. Irin wannan ne. Ana tafiya ana da to ai ku ba ku da lokacin ku rana ɗaya ne a mako. Kuma ranan ba a aiki ma. Mu da aka ce aka ɗauke tamu ma aka ce ai aiki ranar ba mu damu ba. Ana ma ba a ce kar mu yi aiki ranar juma'a ba. To saboda haka suna nan abubuwa da yawa. In an zo ana ce to ko musulmi kuna da rukunan musulunci guda biyar, ko ba haka ba ne? Shahadatu an la ilaha illallah wa budul islam ala khamsi, shahadati an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis sala wa ita'iz zaka wa sawmi Ramadan wa hajjil baiti. Waɗannan rukunan musulunci guda biyar da hajji, wanda duk ya ƙaryata ɗaya ya fita daga musulunci. Aka ce su ma suna da yawo da ake zuwa, su ma a ba su dama su riƙa zuwa. Me yasa? Don ana ma'aikata, don wannan aikin za a ɗauki ma'aikata, za a yi kaza, to su ma a yi. Me addininku ya ce a kan wannan abin? Babu. Wallahi a wata jiha da aka kai ni tafsiri, da Sheikh ya kai ni tafsirin Ramadan, wani yana bayani akan ziyarar da suke zuwa, sai yana jawabi yadda za a yi, yadda za a yi, sai ce da Allah wanda yake da tambaya ya bugo waya. Ya faɗi lambobin wayar, wallahi sai na ɗauka, sai na buga, ce ina da tambaya. Ce me tambayar ka? Ce ina so in gane masu bi suna zuwa Jerusalem kamar yadda musulmi suna zuwa aikin hajji. Na musulmi mun sani umarni ne a littafin musulunci dole su je ga wanda ya samu iko. Sannan in sun je ga wuraren da suke zuwa, wanda ya je bai je wannan wuraren ba, aikin bai yi ba. In ana yin aikin ma akwai abin da yake ɓata aikin ya sa sai an gyara shi. Wani lokaci ma aikin yana ɓaci gaba ɗaya sai an sake. Ina son ƙarin bayani. Ziyarar da masu bi suke zuwa Jerusalem, menene rukunanta? Me yake inganta ta? Me yake ɓata ta har a ce ba ta yi ba sai an sake? Ket sai yanke waya. Wallahi, wallahi malam. Wallahi malam. Kuma jihar kusan da mu take. Wallahi malam. To ka gani? Ku ne ba ku tambaye su. Yau ce ta ƙarya ba za ka tambaya ba? Ba za ka buga waya ba sai ka kashe, ka buɗe ka ji. Sai ka tambaye shi, ai duniya za ta ji. Yanzu da ya kashe waya ɗin ya kasa amsa min, duniya ba ta ji ba ne? Za a ce shi ne mai gaskiya ko ni? A to, ɗale su ake yi. Tambayoyi ma sun ishe su. Mutum ya ta ƙarya abin da babu. Kai ka tada macece, macece da ba zai tashi ba. To, saboda haka aikinsu kenan, wato duk inda aka ce ga abin da za a yi, to ba shi suke so ba. To ina ne malam?
قل إن كانت لكم الدار الآخرة عند الله خالصة من دون الناس فتمنوا الموت إن كنتم صادقين.
Qul lahum, ka ce musu ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Kaga nan ana ba da umarni ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, har kai ma in ka ji sun faɗi abin da ya saba wa naka, dan me zaka tambaye su ba kai din? Qul lahum, ka ce musu, in kanat lakum ad-darul akhiratu inda Allah khalisatan, idan gidan lahira aljanna kenan naku ne ku kadai, min dunin nasi, banda sauran mutane, kama za'amt, jannar Allah mata su ce ku yi burin mutuwa suka ki, to ba wannan kawai ba ma, walan yatamannahu abadan, ba za su yi burin mutuwa ba har abada. Saboda me? Bima qaddamat aydihim, saboda abin da hannayen suka gabatar, min kufrihim, fayujazihim, kuma yana musu sakayya. Wala tajidannahum.
ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا. يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر. والله بصير بما يعملون.
To da aka ce musu fatamannawul mauta, ko ba haka ba? Allah ya ce wala yatamannawnahu abadan, ko wala yatamannahu a nan abadan, ba za su yi burin mutuwar ba har abada. Sai Allah ya ce wala tajidannahum, kuma wallahi bayan ma ba za su yi burin mutuwar ba, za ka same su. La muqasamin wal khitabi lin nabi sallallahu alaihi wasallam, da ake annabi ajab, kuma wallahi za ka same su ya annabi sallallahu alaihi wasallam, kai ma haka ni ma haka. Aw li kulli qari'in salihin lil fahmi, ana magana da dukkan mai karatu wanda ya inganta ya fahimta, yana da ƙwaƙwalwar fahimta ya yi, to da kai yake. Salihun lil fahmi, zaka same su ahrasan nasi ala hayatin, sun fi kowa a cikin mutane kwaɗayin rayuwa. Ba ma wai ba za su yi burin mutuwar ba kawai, sun fi kowa a cikin mutane kwaɗayin rayuwa. Ahrasan nasi ala hayatin, wa huwa ablaghu min qawlihi, shi yafi kaiwa mutuƙa fiye da faɗin Allah walan yatamannahu abadan, cewa ba za su yi burin mutuwar ba har abada. To cewa ma ahrasan nasi ala hayatin yafi ƙarfi, sun fi kowa kwaɗayin rayuwa. Yani annahum ashaddun nasi irsan alal hayati, su suka fi kowa a cikin mutane kwaɗayin rayuwa. Ziyadatan ala adami tamannil mauti, ƙari akan rashin burin mutuwa, sun fi kowa son rayuwa. Wa nukiral hayat dalalatan ala annahu la yubali bi naw'iha mahmudatan aw mazmumatan. Da ya ce maka ahrasan nasi ala hayatin, zaka sami irin waɗannan su ne mafiya kwaɗayin rayuwa. Sai malam ya ce an ce hayatin, ba ce alhayat ba, ba alu da lanjaye. Don me? Idan ya nuna mana cewa rayuwar ba sa damuwa kowace iri ce, da rayuwa a bar godewa ko rayuwa a bar zargi, kowace iri ma ta zo suna kwaɗayinta. Sun fi kowa kwaɗayin rayuwa kowace iri. Bal ya tamanna husulaha wa tulaha faqat, irinsu irinsu kowa yana burin samun rayuwa da tsawonta kawai, komai muninta. Wa ahrasa min alladhina ashraku, kuma sun fi waɗanda ma ba su da littafi. Ashraku waɗanda ba su imani da wani littafi ba, sun fi su kwaɗayin rayuwa. Kuna ji jama'a?
Ay almunkirina lil ba'th alaiha, wanda suke inkarin tashi ma sun fi su son rayuwa. Li'ilmihim bi anna masirahum an-nar, domin su waɗannan Ahlul kitabi sun san makomar su wuta ce, dunal mushrikina, kuma bai mushrikai da ba san da suka nufa ba. Su waɗannan sun karanta sun gane wanda bai yi kaza ba zai shiga wuta, ai sun san makomarsu. Li inkarihim lahu, dan su mushrikai sun kafircewa, sun yi inkarin ma cewa akwai wuta din. Yawaddu ahaduhum, ƙarin bayani, ɗaya daga cikin su yana burin law yu'ammaru alf sanatin, ina ma za a rayar da shi shekara 1000. Son rayuwa ya gama karewa ko bai karewa? Suna so, kowa yana so a bai shekara 1000. To ba da shekara 1000 shine shiga aljanna?
Na.
To law masdariya bi ma'ana an wa hiya bi silatiha fi ta'wil masdarin ma'mul wa maf'ul yawaddu wa ma huwa, yadda al'amarin yake bai zama ba bi muzahzihi min al'azabi, bai zama mai nisan tashi daga azaba ba, an yi ammar, ko da an ba shekara 1000 ɗin. Ba shi shekara 1000 ba shi ne zai nisanta shi daga azaba ba. An yi ammar shi ne fa'ilin. Ba shi shekara 1000 ba shi ne zai nisanta shi daga azaba ba. Fa'ilu muzahzihi ai yatamanna alhayata wa tulaha, wanda yake ni wato burin rayuwa da tsawonta. Wasailu zalika ta'mira, mai roƙon wannan dadewa shekara 1000, la yuzahzihu min al-maut wa luhuqi azabillahi, wato yin hakan baya nisanta shi daga mutuwar, ko baya nisanta shi da saduwa da azabar Allah. Komai dadewa za a mutu. Idan ba a yi kirki ba, komai dadewa za a shiga wuta. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah mai gani ne da abin da suke aikatawa. Bil ya'i wat ta'i fa yujazihim bima ta'maluna ko bima ya'malun. Ina fata an gane.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah taimake mu.
Amin.
Kamar yadda muke karantawa, wanda duk ya ji shirme ana yi, kar ka ce aikin banza, ba zai ɓadda kowa ba. Karka faɗa haka sai kuma sai mutum ya kashe. A'a, don Allah ka tsaya ka ji. Idan suka ce a rubuto tambaya, rubuta. In aka ce a bugo waya, buga. Amma kuna ci shiru shiru fa, yarda sunansa. Ko ba ku yadda ne mana? Kana ga kaman ba za su samu nasara ba, amma ai nasarar su ba sai sun je sun mai da musulmi irin nasu ba. A'a, in suka sukurkuta imanin musulmi suka zama rubabbu da za a riƙe cewa a yi bikin addini, to shi kenan sun samu nasara. Inda har ka yadda da su cewa su ma addini suke yi. Allah ce ba addini ba ne. Inna dina inda la islam. Don suka sakarkwata imanin mutum har ce kai addinan nan namu manya manya. Katon musulmi ke katon musulmi. Wai addinan nan yardaddu guda kaza. Duk suna faɗa. Yardaddu a gunwa.
A gun shi.
To ka gani? Ku riƙa tambaya, ba faɗa ba komai, ba bakar magana kuma. Banda bakar magana. A yanzu na ce a je a tambayi fastoci, fasto fasto da reverend reverend da right reverend right reverend da bishop da archbishop da waye, na ce a tambaye su yaya gado yake, ba an je an yi ba? To ba mun ga shirman ba?
An gani.
To faɗa muka yi da su?
Na.
Wallahi babu. A komai suna tsorata ku kai da bakar kot da bakin wando. Ku riƙa tambaya ku sha mamaki. Allah taimake mu. In ku kuna ga kun tsira, Sai a sakwarkwata imanin 'ya'yanku. Ai ana koya musu a makaranta ce za a addu'a rufe ido jama'a. Eh? Wannan ƙasar da kuma ya ɗauki 'ya'yan ya kai musu. To a rufe ido za a yi addu'a da sunan kaza kaza kaza. To 'ya'yanka su zama haka. Allah sawaƙe.
Amin.
Me kace? Wa alaikum assalam.
Yakfuruna
Ne?
Yakfuruna.
Yakfuruna.
Yakfuruna
Eh?
hal huwa al-haqq.
Halun. Eh, hal ne wannan yakfuruna ne alhalin suna kafircewa.
Wa huwa al-haqq ma hal.
Eh, shi ma hal wa huwa al-haq alhalin kuma shine gaskiya. Ba hal ba an ce ku ba mun yi ba mun ce ba kun ki zuwa. Dan zaka gane yanzu za ka gane hal ne. Littafi zaka sa ka zuwa ita yi. Ina tambayar na hau inda mutum ba zai sa littafin ba. Amma za ka sa littafi ka zo a yi sai ya zo a yi abin da ka gane ba a koya maka. Eh? To yana yi to bai gane hal ba da muka yi a littafi na biyu? Na biyu na primary. Allah taimaka.
صلوا على النبي الكريم.
Sallallahu alaihi
اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم.